Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurari, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Ukraine ta ce kashi 70 cikin 100 na yankin Kas da ke Rasha na ƙarƙashin ikon dakarunta, mako guda bayan wasu munanan hare-haren ramuwa da take kaiwa. Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya ta kammala wani taro da ta gudanar a fadar shugaban Najeriya karan farko tun bayan hawan shugaba Tinubu kan mulkin ƙasar. Ko me suka tattauna?
Domin tattauna akan yanayin da aka fada na zanga-zanga, kuma shi mai ba da shugaban kasa shawara akan fannin tsaro ya ba mu cikakken bayani na yadda abubuwa suke da kuma matakan da ake ɗauka a yanzu.
Wata kotu a Uganda ta samu kwamandan ƙungiyar 'yan tawaye ta LRA da aikata laifukan yaƙi 44. 'Yan kasuwa a Najeriya sun ce farashin tumatir da ya tashin goron zabi a baya ya fara sakkowa.
Babban kwando wanda muke kiran shi ɗan eka, wanda ake kawo shi daga garin Zariyan jihar Kaduna, muna sayar da shi akan naira 20,000, 18,000, 17,000, wanda kamar wata ɗaya da ya wuce baya muna sayar da wanda bai kai shi ba, ƙaramin kwando ne, muna sayar da shi akan naira 80,000, 90,000 har 100,000.
Za mu je Nijar, inda masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi ke son a daina amfani da tsohuwar manhajar ilimi da aka gada daga Turawan Yamma. Amma yanzu ga Zulaiha Abubakar da cikakkun labarun duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a yanzu ƙasarsa na iko da garuruwa 74 a yankin Kursk da ke yammacin Rasha, mako guda bayan dakarun Ukraine sun yi kutsen bazata. A wani saƙo da ya wallafa a shafin X, Mr. Zelensky ya ce an tanadarwa yankunan da aka kama kayan agaji. Ya kuma ƙara bayyana yadda dakarun Kyiv ke ci gaba da kutsawa yankin duk da tsananin da suke fuskanta.
Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Ukraine Georgi Tike yake cewa Ukraine na kai hari ne domin kare kanta, amma ba ta da muradin mallakar wani yanki na Rasha. A nata ɓangaren, Moscow ta sanar da daƙile wasu sabbin hare-hare daga ƙasar ta Ukraine. Manyan jami'an lafiya a Afirka sun ayyana dokar ta ɓaci a kan lafiyar jama'a bayan ɓullar sabon nau'in cutar ƙyandar biri. Cutar mai saurin yaɗuwa na iya haifar da raunuka a jikin majinyaci sannan tana kisa. A farkon wannan shekara an samu kusan mutane 14,000 da suka kamu da cutar, yayin da 450 suka mutu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Cutar ta yaɗu a wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Kenya da Rwanda da Burundi da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Hukumar kula da cutuka masu saurin yaɗuwa daga ƙasashen Afirka ta yi gargaɗi idan cutar ta ci gaba da yaɗuwa ana iya kasa shawo kanta. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta amince da ƙunshin dala miliyan 10 don aikin magance cutar ta ƙyandar biri. Hukumar Lafiya ta Duniya na duba yiwuwar ayyana dokar ta ɓaci duka dai game da cutar ta ƙyandar biri. Poland ta rattaba hannu kan kwangilar soja mafi girma da aka taɓa yi don siyan jirage masu saukar ungulu na yaƙi kusan 100 daga Amurka. Yarjejeniyar ta kai ƙimar dala biliyan 12. Sabbin jiragen yaƙin za su fara samuwa cikin shekaru 4 kuma za su maye gurbin na'urorin da aka yi amfani da su a zamanin Soviet. A baya-bayan nan Poland ta rattaba hannu kan wasu tagwayen yarjejeniyoyi da Washington don siyan jiragen yaƙi da tankunan yaƙin da kuma na'urorin kariya daga makamai masu linzami. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken ya ce ya ɗage ziyarar da zai kai Gabas ta Tsakiya gabanin tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da za a gudanar a ranar Alhamis. Ɗaukar matakin ya zo yayin da ake fargabar Iran za ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya sakamakon kisan da aka yi wa shugaban Hamas a birnin Tehran. Hamas ta harba rokoki biyu birnin Tel Aviv.
Majiyoyin da ba a bayyana sunayensu ba sun ce an jinkirta ziyarar ta Mr. Blinken a yankin ne saboda rashin tabbas game da halin da ake ciki. Wata kotu a Uganda ta samu wani tsohon kwamandan ƙungiyar 'yan tawaye ta Lord's Resistance Army da laifukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama da kisan kai da yin garkuwa da mutane da kuma sata. Thomas Kwoyelo, wanda aka kama a shekara ta 2009, ya musanta dukkan tuhume-tuhume kimanin 78 da aka yi masa. Wannan dai shine karan farko da aka tuhumi wani kwamandan 'yan tawayen na ƙungiyar LRA a ƙasar. Shekaru 20 ƙungiyar 'yan tawayen ta shafe tana addabar arewacin Uganda, inda ta yi garkuwa da dubban yara ƙanana. Lauyoyin da ke kare Mr. Kwoyelo sun ce shi ma tun yana ɗan shekaru 13 ƙungiyar ta LRA ta yi garkuwa da shi yayin rikici. An kawo ƙarshen yaƙin a shekara ta 2006, amma har yanzu wanda ya kafa ƙungiyar, Joseph Kony, wanda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ke nema ruwa a jallo, ya ci gaba da tserewa shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da karanto mana cikakkun labarin duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, inda watakila kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kashi 70 cikin 100 na yankin Kursk da ke Rasha na ƙarƙashin ikon dakarunsa, mako guda bayan wasu munanan hare-haren ramuwa da suka kai. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Zelensky ya ce ana samar da matakan jin kai a yankunan da suka ƙwace. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa har yanzu dakarun Kyiv na nausawa cikin yankin Kursk duk kuwa da tsanantar ba ta kashin, amma kuma har yanzu mahukuntan ƙasar ta Ukraine din na bayyana cewa ayyukan sojin na kare kai ne, kana babu wani shiri na yunkurin ƙwace yankin na Rasha. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Kyiv, Georgi Tikai, ya bayyana matakan nata a matsayin halartacce, amma ya ce babu wata aniya ta mamaye yankin Rasha.
Знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів Україна контролює території ці операції.
Ya ce kusan cewa Ukraine na riƙe da ikon murabba'in kilomita 1,000 a wannan aikin soji. Zan kuma iya jaddada cewa Ukraine ba kamar Rasha ba, ba ta buƙatar yankunan wasu mutane. Ukraine ba ta da sha'awar karɓe yankin Kursk, amma muna son kare rayukan mutanenmu.
Своїх людей.
Moscow ta ce ta murƙushe sabbin hare-haren Ukraine kuma shirin Ukraine ya wargatse. A wani batu na daban kuma, ƙasar Moldova ta musanta yin duk wani shiri na karɓar jiragen yaƙi da makamai da ƙasashen yamma suka samar don kaiwa ƙasar Ukraine. Hakan na zuwa ne bayan da fadar Kremlin ta yi sammacin jakadan ƙasar ta Moldova a Moscow, tana mai cewa ta samu rahotannin cewa za a girke jiragen yaƙi samfurin F-16 a ƙasar ta Moldova. Kana akwai yiwuwar za a yi amfani da su ne akan yankin Rasha. Ƙasar Moldova, wacce ta yi iyaka da ƙasar Ukraine, ta ce Rasha na amfani da labarin kanzan kurege ne, ta kuma ƙara da cewa Rasha na ci gaba da ajiye dakarunta da makamai a yankin Moldova ta haramtacciyar hanya.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan, yanzu kuma sai Najeriya. Inda Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya ta jaddada wato amincewarta ga salon jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu, 'yan kwanaki bayan zanga-zangar wato ƙin jinin gwamnati da aka yi a duka faɗin ƙasar. Haka ma majalisar ta nuna rashin amincewarta ga duk wani yunƙuri na sauyin gwamnati ba ta hanyar zaɓe ba. Waɗannan dai na daga cikin ƙudurori da aka cimma a yayin taron majalisar da aka yi a yau, a karan farko tun bayan hawa shugaba Tinubu kan mulki watanni 14 da suka wuce. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar wani minista a gwamnatin ta shugaba Tinubu da ya zanta da manema labarai bayan kammala taron, Dele Alake. Gabanin jaddada amincewar, majalisar ta saurari bahasi daga ministoci da shugabannin hukumomi bakwai kan halin da ƙasar ke ciki ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki da aikin gona da dai sauransu. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe na daga cikin gwamnonin da suka halarci zaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Domin tattauna da farko akan yanayin da aka fada na zanga-zanga, kuma shi mai ba da shugaban ƙasa shawara akan fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ba mu cikakken bayani na yadda abubuwa suke da kuma matakan da ake ɗauka a yanzu. Na biyu, ministoci sun zo sun gabatar da kasidu a tattare da kan abubuwan da suka shafi ƙasa, musamman babban ministan kuɗi ya kawo bayani akan yanayin tattalin arziki, ministan gona da kuma samun tsaro na abinci shi ma ya bayanai.
Akan mataki da ake ciki, kasan dai matsala da ake ta kuka a kai tattare da noma da kuma sakamakon farashin abinci a kasuwanni, yadda kusan ƙasa ta faɗa yanayi kamar na yunwa. Sannan na uku, ministan ma'adinai shi ma ya zo ya yi bayanai bisa matakan da suke ɗauka na ganin in waɗannan sun haɗu, insha Allahu tattalin arzikinmu zai taso, zai farfaɗo, kuma za a iya samun sauƙi.
Akwai wasu ƙudurori da kuka cimmawa sakamakon bayanan da kuka samu daga waɗannan mutanen da suka gabatar da bayanai a gaban a wajen wannan taro?
Eh, akwai mana, ai ba wai matsayar ƙudurori ba, a'a, sun kawo haske na bayanai wanda kowa zai je ya duba, sannan kuma gwamnati a gwamnatance za ta ɗau matakai bisa ƙudurorin da ta ga ya dace ta ɗauka don a samu a cimma wannan manufa.
Bayan kammala taron majalisar dai, shugaban ƙasar ya sake keɓewa da gwamnonin jihohi inda suka sake yin wata ganawar. Ko mai suka tattauna? Sai gwamna Inuwa Yahaya ya ce.
Abubuwa ne da suka shafi dangantakar gwamnatocin jihohi da na gwamnatin tarayya, musamman saboda yanayin da ya tafi ciki ya shiga da fita da aka samu a lokacin da ake wannan zanga-zanga, da kuma buƙatar mu kasance mun matse tsakaninmu don saboda kar a dinga samun gibi ko gabar da wasu miyagu za su shiga ciki. A ma'ana na fahimta, ya kasance da gwamnatocin jiha da gwamnatin tarayya ana tafiya kan babi ɗaya ba tare da an samu bambance-bambance ba, ganin bambanci zai iya kawo mana damuwa.
Majalisar ta magabatan ƙasa dai, wadda ta ƙunshi shugaban ƙasa mai ci da mataimakinsa da tsoffin shugabannin ƙasa da ke raye da ɗaukacin gwamnonin jihohi da shugabannin majalisun dokoki dai, kan yi zama ne a duk lokacin da wani muhimmin abu ya tunkaro ƙasar domin tattaunawa da kuma bayar da shawarar yadda za a tunkare shi. Kan haka ne wasu masu lura da al'amura ke hasashen cewa akwai wasu muhimman abubuwan da aka tattauna a zaman na yau waɗanda ba su fito fili ba kawo yanzu. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan sandan Najeriya ko kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana neman wani mutum da bata bayyana sunansa ba, wanda ta ce da ƙwarewarsa aka kitsa tashin hankalin da ke faruwa a Sudan, wanda kuma ake zargi yana da hannu a zanga-zangar da ta faru a Najeriya da ke da alaƙa da matsin rayuwa. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce garin neman mutumin ne aka fasa wani shagon sana'arsa da ke kusa da helkwatar ƙungiyar ƙwadago ta NLC, wanda ƙungiyar ta ce dalilin haka ta yi zargin jami'an tsaron Najeriya da yi mata kutse a ofishinta. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce yanzu haka rundunar 'yan sandan ta baza komarta domin tabbatar da ta cafke mutumin da ake zargin, wanda kuma ta ce yana Najeriya a halin yanzu, duk da yake rundunar 'yan sandan bata bayyana sunansa ko bayar da wani cikakken bayani game da shi ba, amma dai ta ce ko a yanzu mutumin yana kitsa makirci tare da ingiza jama'a domin sayo gwamnatin ƙasar bore. Sai dai babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya ƙara da cewa samamin da suka kai da farko na da zimmar kama mutumin ne kawai, ba wai sun nufi ofishin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ba. Rundunar 'yan sandan ta ce suna da cikakken tabbaci da bayanan sirri game da wasu ɓata gari da ke da mummunar manufa ga Najeriya da suke amfani da halin da 'yan ƙasa ke ciki wajen tunzura jama'a domin su yi fito na fito da gwamnati. Kan haka suna ci gaba da bin san waɗannan mutane domin tabbatar da sun shiga hannu, ko da yake wasu sun bar ƙasar. Sifetan 'yan sandan ya ce galibin waɗanda ake zargin 'yan ƙasashen waje ne, kuma ɗaya daga cikin su na zaune ne kusa da helikwatar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, inda garin neman kama shi ne kashin kajin ya shafi NLC, ba wai an kai samamin ne ofishin ba kamar yadda jama'a ke kururutawa. Sifetan 'yan sandan ya ƙarin haske game da manufar zanga-zangar da ya ce an shirya ta ne ta hanyar yin gangami a shafukan sada zumunta da niyyar ƙirƙirar tashin hankali a maimakon haifar da alfanu ga 'yan Najeriya. Ya kuma ba da misalin irin abin da ya faru a baya lokacin da aka gudanar da zanga-zangar 'yan SARS da ta rikide ta koma tarzoma, kasancewar an yi gangamin gudanar da ita ta amfani da shafukan sada zumunta waɗanda suna sahun gaba wajen isar da sako ga ɗimbin al'umma, ciki har da ɓata gari. Sai dai ya nuna da cewa a kullum jami'an tsaron 'yan sanda ba su goyon bayan duk wani mai tayar da tarzoma ko gudanar da zanga-zangar kowace iri ce. Kazalika ya ce Najeriya ƙasa ce mai war sha'ani da ke da mabambantan ƙabilu da al'adu, ga kuma matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita. Abubuwa ne da ka iya ƙara haifar da matsala a duk lokacin da aka samu irin wannan zanga-zangar da wasu masu aikata manyan laifuka za su fake da ita domin wargaza ƙasar. Kuma a koyaushe rundunar 'yan sanda na iya ƙoƙarinta domin tabbatar da an ƙara tsarkake tsarin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. Yanzu kuma sai Uganda, inda wata kotu a Uganda ta kama kwamandan shahararriyar ƙungiyar 'yan tawayen nan ta Lord Resistance Army kan laifukan yaƙi 44 da kuma laifukan da ke wato da ake zargin shi da su na take haƙƙin bil'adama da yin garkuwa da mutane da kuma fashi da makami. Thomas Coelho, wanda aka kama a shekarar 2009, ya musanta zarge-zargen da ake yi masa. Wannan ne karan farko da aka taɓa yi wa wani kwamandan ƙungiyar shari'a a ƙasar. Ƙungiyar ta shafe sama da shekara 20 tana addabar jama'a ta hanyar kai hare-hare da garkuwa da mutane da kuma sanya yara shiga yaƙi har zuwa shekarar 2006. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Sanye da baƙaƙen kaya da kuma jan lakatayil, tsohon kwamandan ƙungiyar ta LRA ya nuna ko a jikinsa game da jerin tuhume-tuhumen da ake masa. Ɗaya daga cikin alƙalan ya lissafo jerin sunayen fararen hular da aka kashe bisa umarnin Thomas Coelho. Ɗaya daga cikin munanan laifukan da ake zargin ƙungiyar tasa ta aikata shine harin da aka kai wurin da fararen hula da aka ɗaiɗaita ke neman mafaka a Pagak da ke arewacin Uganda a 2004. Sun kashe gwamman mata da ƙananan yara ta hanyar duka da sanda. Sama da gwamman shekaru ƙungiyar TLRA ta kwashe tana addabar yankin tare da tilastawa dubban yara shiga yaƙi. Lauyoyin da ke kare Thomas Coelho sun ce shi kansa an yi garkuwa da shi ne tun yana yaro ɗan shekara 12. Haka kuma kotun hukunta laifukan ta duniya na neman shugaban ƙungiyar TLRA Joseph Kony ruwa a jallo, amma har yanzu bata yi nasarar cafke shi ba.
A gaida Aisha Idris da fassarar wannan rahoto.